Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon mun zo mu yi muku bayani akan wani abu da ya dace a ce ka sani a YouTube. Dan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta idan baka mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kuma sannan kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Ni ne naku dai Ibrahim Sani Muhammad, wato Ibrahim Techtube. Ni ne CEO na channel ɗin YouTube. Abin da zan yi muku bayani a kansa shine ranakun da ya dace a ce kana ɗora bidiyo a YouTube. In dai kai YouTuber ne, to ya kamata a ce ka kula da ranakun da ya dace a ce kana ɗora bidiyo. Ranakun da ya dace a ce kana ɗora bidiyo, eh, ranakun da ya dace a ce kana ɗora bidiyo tabbas suna da matuƙar muhimmanci a ce ka kula da su. Idan ka shiga wajen analytics na channel ɗinka, kana zuwa wajen analytics ka je, za ka ga inda aka saka maka, gashi nan an saka maka ranakun sati, har ranakun nan guda 7 na sati. Za ka ga a kowace rana an gaya maka, an nuna maka cewa ga nan ga yawan mutanen wannan ranar, mutane sun fi hawa da yawa, wannan ranar mutane suna hawa kaɗan, kuma sannan ga lokacin da mutane suke hawa, dukkanin su za ka gani sun nuna maka. Amma dai za ka gani sun fi nuna maka popular shine nan, sun fi nuna maka a 24 hours, sun fi nuna maka lokuta guda biyu ne: ƙarfe 6 na yamma, ƙarfe 12 na dare, 12 na rana. To kuma sun fi nuna maka irin wannan lokacin, ƙarfe 12 na dare, 12 na rana, sai ƙarfe 6 na yamma. To sun fi nuna irin wa'innan lokutan. To za ka duba gani, idan na faɗi wannan ne saboda wa'inda ya kasance cewa su ba su kai subscribe ɗinsu bai kai cewa, ko kuma in ce channel ɗinsu ba ta kai cewa ta riƙa nuna musu wannan analytics ɗin ba. To na gaya muku ga irin ƴan ƙaramin, ga irin lokacin da aka fi mutane suka fi hawa. To ya kamata a ce kar da irin wannan lokacin ya wuce ba kai uploading ba. Idan ka duba cewa kan channel ɗinka, ka duba kan channel ɗinka ka gani cewa ga mutane, ga sanda mutane suka fi hawa kan YouTube a lokacin, ga sanda mabiyanka suka fi hawa kan YouTube, wanda suke kallon bidiyon ka, ga sanda suka fi hawa kan YouTube. To kada ka sake wannan lokacin ya wuce ba kai uploading ba a daidai wannan lokacin. Ya kamata a ce kai uploading, domin menene? Akwai wani alfanu da zai zo maka. Domin menene? Mutanen da ya kasance ba su yi maka subscribe ba a lokacin za su ji daɗi a lokacin, ko kuma in ce maka ba a lokacin da za su ji daɗi ba, ko kuma in ce maka a lokacin suna da sukuni, sun shiga cewa sun saki jikinsu suna kallon bidiyon mutane, ko in ce suna yin bincike a abin da ya shafi YouTube. Idan kai uploading ɗin naka a lokacin, to za su je su kalle su a lokacin har su samu dama su yi maka subscribe a lokacin. Samu dama su yi maka subscribe har su bibiyi channel ɗinka a wannan lokacin. Saboda menene? Idan kai sake uploading a wannan lokacin, idan kana uploading a wannan lokacin, kamar kana tunawa mutane channel ɗinka ne, ga channel ɗinka tana running, tana kan ana mata uploading a koda yaushe. To mutane da dama za su riƙa shiga channel ɗinka ba tare da ka samu wata damuwa ba, kuma sannan za ka riƙa samun ƙarin mutane. Za ka ƙara samun mutane waɗanda da ba su yi maka subscribe ba, to yanzu za su yi maka subscribe, kuma sannan za su bibiyi channel ɗinka, za su bibiyi dukkanin ayyukan da kake a cikin channel ɗinka. Ɗan uwa, kuma sannan ka kula da wannan problem ɗin, ya kasance cewa ka ɗora bidiyo mai kyau, bidiyo mai ma'ana, bidiyo wanda zai ja hankalin mutane, wanda ya kasance cewa kai kasance cewa ka ɗora bidiyo irin na yaudara haka, gashi nan, gashi abin da aka rubuta a title daban, abin da ke kan thumbnail daban, ko kuma in ce abin da ma ke cikin bidiyon shi ma kan shi daban. To ya kamata a ce ka kula da wannan a YouTube. Ya kamata ka san wannan, ko da a ce ni ne nan yanzu na shiga YouTube haka, ina yin bincike a cikin YouTube, ina bincike a cikin YouTube, in ga wani abu mai muhimmanci akan channel ɗinka, kuma sannan ka saka abu mai muhimmanci akan channel ɗinka, na yi clicking akan wannan bidiyon, na shiga na gani cewa ba wannan abun ba ne ba a cikin wannan bidiyon. To tabbas idan na fito, to zan yi unsubscribe na channel ɗin, ko kuma in ce ko kuma ba zan yi subscribe na channel ɗin ba, zan fito daga cikin bidiyon, shikenan, ba zan ƙara bibiyar channel ɗinka ba. Saboda menene? A koda yaushe na ƙara yin arba da wannan channel ɗin, to zan gani cewa wannan channel ɗin kawai an yi ta ne domin damfara, domin a ɓata mutane lokaci a wannan channel ɗin. To kai tsaye ba zan ƙara bibiyar wannan channel ɗin ba sai sun gyara dukkanin wasu ayyukansu na kan wannan channel ɗin. To ya kamata ce ka kula da wannan, ka daina yin irin wannan kuskuren akan YouTube. Sai kuma har yanzu dai muna kan dai maganar lokaci. Har yanzu dai muna kan maganar lokaci, lokaci da ya dace a ce kuna uploading ɗin bidiyo. Idan ya kasance yanzu a ce ƙarfe 12 na dare mutane users ɗinka sun fi hawa kan YouTube, to ya kamata a ce kada 12 nan na dare ya wuce a ranar da aka nuna maka cewa mutane sun fi hawa, to baka yi uploading ɗin bidiyo ba. Domin bidiyon ka zai dinga yaɗuwa a koda yaushe, kuma sannan za ka gani ka gwada wannan, ka gwada wannan a koda yaushe ka gani, ka gwada wannan, ka saka bidiyo zuwa daga ƙarfe 6 na rana, ka gani da zuwa 12 na dare ka ƙara saka wani bidiyon, ka duba ka gani ya views ɗinsu zai kasance, ko kuma ka saka wani bidiyon kamar a ce ƙarfe 8 Haka na dare ko na rana ko kuma ƙarfe 6 haka, za ga kamar mutane haka suna bibiyar series film haka. Gaskiya dai mutane ba su fiye hawa ba, domin masu iya downloading ne suke hawa su ɗauko irin wannan series film ɗin. Idan ya kasance cewa kana bin ko kuma in ce kana yin tagging na sunansu, ko kuma in ce kana saka irin sunansu akan channel ɗinka, ana yin searching ɗin channel ɗinka, to tabbas za ka ɓata kanka lokaci, kai kanka za ka ɓata channel ɗinka. Domin menene? Domin akwai wani hashtag na wata channel ce ta Hausa, ita ma yana da copyright a kansa. To ya kamata a ce ka kula da shi. Ko da ace bidiyon ka bai da copyright, to tabbas in dai ka saka wannan ɗan keyword ɗin, ko kuma in ce ka saka wannan title ɗin akan bidiyon ka, to tabbas za su iya saka maka copyright akan wannan bidiyon, domin su bidiyon su yana da copyright. Dukkan wa'innan manya-manyan channel ɗin da ke gani sun riga sun yi register na copyright. Idan ka sake ka ɗauki bidiyon su, ko kuma in ce ka ɗauki wani abu nasu, ba za su nuna maka komai ba, sai ka je monetizing sai su ce maka reuse content, ko kuma su ce su nuna maka shi a matsayin copyright, ko kuma kana ganin cewa ka gama fidda kowane copyright sai su dawo maka da shi. To ya kamata ce ka kula da wannan, ka riƙa saka bidiyo a kan lokaci, ba wai ko da yaushe ba a ce ko da yaushe ka yi uploading, ko da yaushe ka yi uploading. Ka riƙa duba lokaci, duk da cewa mu ma da kanmu ba kasafai muke duba irin wannan lokacin ba, amma dai tabbas ya kamata ce kana duba irin wannan lokacin. Ya kamata ce kana duba irin wannan lokacin da ya dace a ce kana yin uploading na bidiyo. Yau ɗan uwa ne shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka yi mana subscribe, kuma sannan ka danna alamar ƙararrawa domin kasance dukkan sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like ɗin wannan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Mun.